Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙullalliya kashi na 24. Dadi kuwa a cikin mota tunani da nazarin auren da suka jajibo masa yake yi. Sai dai yana da tabbacin Baba Kabiru ba zai masa abin da zai cutar da shi ba. Shigar sako ya ja wayarsa dubawa ya sai ya ga location ɗin yarinyar ne har da phone number ɗinta. Numfashi ya saki tare da kwafi ɗin lambar ya yi dialing kusan kira uku sannan anti ta ɗaga tare da yin sallama. Amsawa Daɗi ya tare da cewa, "Sunana Bashir Garko, ministan jiha." Daga can anti ta saki murmushi tare da cewa, "Barka minista, Allah ya sa lafiya, na samu kiran Allah ya sa lafiya, na samu kiran minista. Lafiya sai alkhairi, zuwa zan yi magana idan kina da lokaci, amma fa yanzu." Talaka ta isa ta ce minista ba zai ganta ba, za ka iya zuwa. Oke, ga nan cikin mota. To Allah ya so da kai lafiya. Da Amin ya amsa tare da katse kiran yana cewa direba, "Mu je Galamawa ƙofar gari." Babu jimawa suka isa location ɗin da Baba Kabiru ya tura musu. A waje suka tsaya kafin Sa'idu ɗan babbar 'yar inna ya musu iso har cikin gidan. A ɗakin inna suka masa masauki, zama Daɗi ya shi da Nuhu, security ɗin shi. Ruwa Hamida ta shigo musu da shi cikin girmamawa ta sunkuyar da kai har ƙasa ta ajiye musu tare da yi wa Daɗi sanar da zuwa ta gaishe su sosai. Dadi ya ji daɗin girmamawa da Hamida ta musu. Bata jima da fita ba Halima da Anti suka shigo, gefe suka zauna. Halima ta gaishe su, Anti murmushi ta yi tare da cewa, "Sannun ku da zuwa." Yauwa sannu, a gurguje dai mun zo ne mu ga amaryar tamu, sai dai ban shaida wace ce. Sai dai ban shaida wace ce a cikin ku ba. Murmushi Halima ta yi tare da nuna anti da yatsa ta ce, "Ga ta nan, baka ga tana sussunkuyar da kai ƙasa ba? Ka san budurwa ce ba bazawara ba, shi yasa take kunya." Murmushi Daɗi yana kallon anti, kyakkyawa ce babu laifi. Numfashi ya saki tare da cewa, "Ko dai na mata tsufa ne, dan na ga ba za ta girma ɗana Lamir ba." Murmushi Halima ta yi tare da miƙewa ta ce, "Bari dai na ba ku waje, sai ku zanta da kyau." Shi ma Nuhu fitar ya bar su su biyu, Dadi ne ya ce, "Baba Kabiru ya ce na zo na ganki." To alhamdulillah ni dai kin mun, sai dai ban sani ba, ko ni ɗin na miki tsufa. Murmushi anti ta yi tare da girgiza kanta ta ce, "Ko kaɗan baka man tsufa ba, shi dai aure kwanciyar hankali ake buƙata. Na san Baba Kabiru ba zai kawo min abin da zai cutar da ni ba. Na amince, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ina da ƙanwa, wadda iyayenmu suka rasu suka bar mu mu biyu. Ba zan iya tafiya na bar ta ba idan har ka amince. Ina son idan mun yi aure ta zauna a gabana. Murmushi Daɗi ya tare da cewa, "Gidana ai gidan jama'a ne, kar ki samu damuwa. Zan riƙe miki ƙanwarki tamkar 'yata, ni ma ina da 'yan mata kamar ta biyu, 'yan biyu ne. To da fatan za ki riƙe su a 'ya'ya. Ba na son abin da zai ɓata musu rai, ina matuƙar ƙaunar su. Na san ba za su raina ki ba, za su miki biyayya iya biyayya. Musamman Kamila tana da sauƙin kai sosai, Kamsul ita ce mai zafin zuciya, amma ita ma sai an shiga harkarta." Ba damuwa Alhaji, ɗa ai na kowa ne. Insha Allah za ka same ni mai riƙe amana. Shikenan, na gode, zan koma. Ya yi maganar ne yana miƙewa tare da ajiye mata rafar dubu-dubu wanda zai kai aƙalla 200,000. Har bakin mota ta raka shi cikin sakewa fuska sannan suka ja motar sannan ta shigo gida. Dariya Halima ta sa ba anta hannu suka tafa, anti cewa ta yi, "Yanzu wasan zai fara. Muddin na samu gindin zama a gidan Alhaji Bashir, alƙiyamar rayuwarsa ta tsaya domin sai na tarwatsa ahalinsa. Komai nasa na jin daɗin rayuwa sai ya kau daga gare shi. Sai na tsiyata shi ya zamo ƙasƙantacce mabaraci, yanzu a fara." Murmushi Halima ta yi tare da cewa, "Gaskiya kar ki yi haka, saboda idan fansa ce kin riga da kin ɗauka a kan Alhaji Bashir, ya kamata wasan ya ƙare haka." Wannan wasan ba zai ƙare yanzu ba, yanzu ma za a fara, ba a yi komai ba. Shikenan, Allah ya baki nasara. Da amin anti ta amsa.
Kafin suka ci gaba da zancen duniya. Kwana 10 da haɗuwar Alhaji Bashir da Anti shaƙuwa mai tsanani ya shiga tsakaninsu, tamkar sun shekara 10 suna tare. Sai dai koyaushe Alhaji Bashir yana tunanin Ambi. Baya taɓa manta da ita daidai ta sakan ɗaya a rayuwarsa. Hatta Hajiya ya sanar da ita batun auren sosai ta ji daɗi ta yi murna da hakan. Musamman da ta ji daga wajen Baba Kabiru matar ta fito, ta tabbata Baba Kabiru ba zai kawo wacce za ta zo musu da matsala ba. Haka Hajji ta tara su Kamsul yau take sanar da su cewa mahaifinsu ya samu matar aure. Da farko sun yi zaton Hajja Mama ne, sai da Hajja ta sanar da su cewa wata ce daga can unguwar Galamawa. Numfashi mai sauti Kamsul ta saki tare da cewa alhamdulillah, Allah ya tsiratar da Hajja Mama ta tsallake siraɗin azzalumin bawa. Ta yi maganar ne tana tashi ta bar wajen. Hajja duban Kamila ta tare da cewa, Kamila, me yasa Kamsul take haka? Ki haƙuri Hajja, insha Allah ba za ta kuma ba. Allah ya sanya alkhairi. Ba komai Kamila, Allah ya miki albarka. Amin, ta yi maganar tare da tashi ta bar falon. Ko da Hajja Mama ta ji cewa Daddy zai yi aure, wani satin zai auri wata daban, sosai hankalinta ya tashi. Ko da ta kira Daddy ya tabbatar mata da cewa da gaske ne. Ranta ya ɓaci sosai, sai hakan ya sa ta kira Aisa Maida. Bayan ta ɗaga ne Hajja Mama ta ce, Aisa Maida, wai Alhaji Bashir zai auri wata ba ni ba, amma tsakani da Allah akwai wata mace wacce ta fi ni cancanta ta riƙe su Kamila, face ni ƙanwar uwarsu wacce na fi kowa sanin zafin su? Aisha Maida ta ce ki yi haƙuri Habiba, ita rayuwa ai ƙaddara ce, babu mai auren mijin wata. Allah ya ƙaddara Salma ita ce matar yaya baki ba. Aisha Maida kenan. Ai dama tun da na ji Alhaji Bashir zai auri wata na tabbatar da cewa har da makircinki a ciki. Sai dai ki sani, duk wanda Alhaji Bashir zai aura ba za ta kamo ni nasaba da cancanta ba. Tabbas za ku yi da na sanin wannan auren. Dariya Aisha Maida ta saka tare da cewa ba damuwa, duka cikin jin haushin rashi ne, ta yi maganar tare da katse kiran. Ranar Asabar da misalin ƙarfe 11 aka ɗaura auren Anti da Daddy, kuma auren ya tara manyan mutane, inda gari aka shaida da auren kafafen sadarwa da suka yi ta watsawa. Sai Kamsul san ba ta yi wani farin ciki da auren ba, asali ma sai tausayin Anti Salma da take ji, saboda gani take ta faɗa hannun azzalumin bawa. Tare da Anti suka tare da Hamida, inda Daddy ya sanya aka kawo gado ɗaya aka haɗa a bedroom ɗin su Kamsul, sai dai ko kaɗan babu wanda ya yi mata hali sai ma amsarta da suka yi hannu biyu. Yau da sassafe, Hamida ta fito ta shige kicin. Kwai ta soya ta fito ta zauna a dining. Kamsul sakowa ta ga Hamida tana breakfast da sassafe. Murmushi Kamsul ta yi tare da cewa, Hamida, breakfast da sassafe haka? Sai ka ce wacce kika kwana da yunwa? Murmushi Hamida ta yi tare da cewa, ina da ulcer shi yasa bana yadda na jima ban ci abinci ba. Murmushi sosai Kamsul ta yi ta ce, a to gaskiya gara ki kula da lafiyarki. Ruwa ni ma na sako na ɗauka, mu kam sai 11. Ita ma ta haka take sai 11 take breakfast. Ok, Kamsul ta yi maganar tana shigewa kicin, ta fito hannunta riƙe da robar ruwa, ta haura sama. Kamila ta samu tana karatun Alƙur'ani, ruwan ta sha tare da kwanciya, ta mai da baccinta. Misalin ƙarfe 11 anti ta fito dining tare da Daddy suka zauna. Duban Daddy anti ta ce, Alhaji, ban ga yaran naka sun fito ba, me yasa? Za su fito yanzu, Daddy ya yi magana a taƙaice, saboda baya son doguwar magana akan abin da ya shafi su Kamsul. Bai jima da rufe bakinsa ba suka sako, ganin Daddy akan dining ya sa Kamsul ta jiranta ya yi mugun ɓaci. Rintsa idanunta ta yi tare da juyawa za ta bar wajen. Kamila ta kama hannunta tare da cewa, kin mun alkawarin cewa ba za ki kuma yin wani abu akan Daddy ba. Please mu je mu yi breakfast dan Allah. Numfashi Kamsul ta saki tare da kaɗa kanta suka sako dining ɗin. Zama suka yi, Kamila ta yi murmushi tare da cewa, good morning Daddy. Morning Kamila, ya karatu? Alhamdulillah Daddy. Ba mu koma ba sai sati mai zuwa. Ok, Allah ya kai mu. Anti Kamila ta kalla ta ce, good morning aunty. Kin gana sabon gida ko? Dariya anti ta yi ta ce, gaskiya ne, kamar Hamida nake kallon ku, kuma zan riƙe ku bisa amana. Na gode anti. Kamsul muryar ta dakula ta ce, barka da safiya anti. Ta yi magana a taƙaice.
Murmushi anti ta ce, "Yauwa, barka Kamsul. Kamar kina cikin damuwa, kamar kuma abincin ne baki son ci da mu." Da shi ne bana ƙaunar ci ba ke ba. Ke me kika min da zan haɗa inuwa da ke? Shi dai wannan mugun da kika aura ne bana ƙaunar zama kusa da shi. Da sauri Kamila ta ɗago ta kalli Kamsul cikin ɓacin rai, tsaki ta ja za ta yi magana, anti ta riga ta da cewa, "Kar ku damu, ba sai kun ɓoye min komai ba. Baba Kabiru ya sanar da ni komai da ke faruwa a cikin gidan nan, don haka ni ba baƙuwa ba ce. Kamsul, yana da kyau kafin ki yanke wa mahaifinki hukunci, ki fara nazari sosai da lissafi. Ba zai taɓa cutar ku ba." Ta yi magana ne cikin kai chips bakinta, miƙewa Kamsul ta yi ta bar wajen tana jan tsaki. Anti, ki yi haƙuri, haka halinta yake, bari na ɗauki abinci na aura mana da shi. Sorry Daddy. Ta yi maganar tana tashi ta ɗauki food flask ɗin mai ɗauke da soyayyar doya da ƙwai. Sai flask ta haura sama. Daddy duban anti yayi tare da cewa, "Ba ni na kashe ɗana ba." Hannu anti ta ɗaga masa tare da cewa, "Ba sai ka yi ƙoƙarin kare kanka a wajena ba, Baba Kabiru ya shaide ka. Ni ma na san ba za ka aikata abin da suke zargin ka da shi ba. Sai dai kai uba ne, ka ci gaba da haƙuri, wata rana zai shige. Ka ci abincinka, kar ka damu." Kansa Daddy ya kada yana murmushi cike da ƙaunarta. Domin kuwa da alamu ya samu mata ta gari. Ba ki kyauta ba Kamsul, me yasa za ki yi haka? Ko kin manta da alkawarin da kika min ne? Ban manta ba Kamila, shi yasa da na gan shi na niyyar juyawa na bar wajen, kika nace sai na ƙarasa. Don haka ba ni da laifi, domin kuwa duk sanda zan haɗa inuwa da Alhaji Bashir wani irin zafi da ƙuna nake ji a ƙirjina. Zuciyata ba za ta jure wa kallonsa ba, dole sai na baƙanta masa rai. Ita matarsa kin gana mata ne? Ni fa da wanda ya zalunce ni kawai nake faɗa. Ta yi maganar cikin fusata da masifa, numfashi Kamila ta saki tare da cewa, "Haba Kamsul, zuwa yanzu ya kamata ki rage wannan zafin zuciyar taki. Daddy fa mahaifi yake gare ki, bai kamata kina masa irin wannan maganganun ba. Please ki kula." Ke kike ɗaukar sa uba a halin da ake ciki yanzu? Ni ɗaukar mutumin da ban taɓa alaƙa da shi ba nake. Amma Kamsul, ya isa Kamila, bakin alƙalami ya bushe, ba na son wannan maganar. Idan har ba so kike yi, ki haramta min wannan abincin ba. Ta yi maganar ne tana nuna mata flask ɗin da ke gabanta. Kamila bata kuma cewa komai ba, ta jawo kular tare da serving ɗinsa abincin suka ci ba tare da Kamila ta kuma cewa komai ba. Bayan wata 4, sosai sabo ya shiga tsakanin su Kamsul da anti, har Hamida tamkar uwa haka suke ɗaukan anti. Sai dai har gobe Kamsul inuwarsu ba ta taɓa haɗuwa da Daddy sai sun yi faɗa. Ganin Kamila ba ta faɗa da Daddy ya sa anti shirya tukun da ya haddasa gagarumin faɗa tsakanin Kamila da anti da Daddy. Duba Hamida anti ta yi tare da cewa, "Kina ji na ko Hamida? Na san kin iya ɗaukar handwriting ɗin kowa muddin kin san shi. Don haka so nake ki yi rubutu irin na Kamila, zan lissafa miki abin da za ki rubuta. Ba wai zama ba ne ya kawo ni gidan nan ko ganin suna cikin kwanciyar hankali. Na zo ne saboda na hargitsa rayuwarsu, na gigita su cikin tuggu. Don haka ita wannan Kamsul ɗin mun gama da ita. Kamila ce dai kawai ita za mu hargitsa yanzu." Murmushi Hamida ta yi ta ce, "Anti, na bayanki. Idan na tuno Alhaji Bashir shi ya kashe abbanmu kuma na gan shi yana dariya, sai na ji raina ya ɓaci. Don haka zan ba da kowace irin gudunmawa ce. Ok, yanzu abin da zai faru shine za mu tunzura Kamila mu sanya ta je wani gidan cin abinci. Harshenta nake so na datse, wanda za mu ɗaura alhakin hakan akan Alhaji Bashir." Na fahimta anti, to amma ta yaya kike tunanin za mu iya yi wa harshenta illa? Na gama shirya komai, hatta 'yan restaurant ɗin na saye su. Zan aikata komai tare da ajiye wasiƙa kan cewa Alhaji Bashir ne ya sanya aka aika mata. Don haka za ki yi rubutu da handwriting ɗin Alhaji Bashir, ki ajiye a garden inda Kamila za ta gani. Murmushi Hamida ta ce, "Shikenan anti, na gane." Ta yi maganar ne suna dariya. Haka kuwa aka yi. Washe gari da safe Kamila ta zaga garden, kasancewar ɗabi'arta ne zuwa garden a wancan lokacin. Zama ta a ɗaya daga cikin kujerar da ke garden ɗin kamar wanda aka ce ta juya bayanta, ta ga wata farar takarda. Tashi ta ta sunkuya ta ɗauki takardar, buɗewa ta ta fara karantawa kamar haka. Idan har wannan saƙon ya zo gare ki Kamila, ina son misalin ƙarfe 1 na rana ki zo Amina Kitchen ki same ni.
Na san komai da ke faruwa a cikin gidanku. Hatta ga rikodin ɗin game ɗin da mahaifinki. Hatta ga rikodin game da mahaifinki na sani, zan warware miki dukkan matsalar. Kar ki manta, Amina Kicin za ki zo. Numfashi Kamila ta saki tare da mamaki ta ce, to waye kuma ya ajiye wannan wasiƙar? Duk wanda ya ajiye wannan wasiƙar, to tabbas ya san abin da yake faruwa. Ya kamata na je na ji, domin kuwa ina buƙatar a warware min dukkan abin da ke faruwa. Domin zuciyata tana gwada min cewa ba Daddy ba ne ya aikata wa Yaya Lamir wannan ɗanyen aikin. Ta yi maganar ne tana lumshe idanunta, ta jima sosai tana tunani a cikin garden ɗin kafin ta koma ciki. Kamsul ta samu tana zaune ita da Nashuwan, zama ta tare da cewa, Nashuwan, yaushe ka shigo? Ya ce yanzu isowa ta fa, ban wani jima ba. Jiya na kira Hajja mama na ga ta yi fushi da abin da ya faru na auren Daddy. Fushi me za ta yi bayan Allah ya raba ta da ƙaddara? Ni ban ga abin tashin hankali ba a nan. Nashuwan ne ya ce, Kamsul, na faɗa miki cewa ki dinga sanin abin da yake faɗa, kar ki manta. Kar ka ƙarasa Nashuwan, domin kuwa na san abin da za ka faɗa kuma ba na buƙatar na ji. Saboda ba kya son gaskiya, ai dole ki ce ba kya son na ƙarasa. Ba kya son ya ƙarasa, cewar Kamila. Murmushi Kamsul ta yi tare da cewa, kina bani mamaki Kamila, sai nake ganin kamar ba kya ƙaunar Ambi. Murmushi Kamila ta ce, to shi kenan na ji Kamsul, ba za ki fahimce ni ba. Yawan maganar ma babu daɗi, ki ja na ja. Daɗinta ya sa saboda haka shi ya sa kuke min nasiha ko? Kamsul ta yi maganar cikin gatsali. Nashuwan cikin ɓacin rai ya miƙe tare da cewa, dama aikin zan shige ne na biyo, sai an jima. Ya yi maganar yana shigewa. Kamila sarai ta fahimci ransa ne ɓaci. Da misalin ƙarfe 1 Kamila ta shirya cikin voile atamfa ɗinkin doguwar riga. Ta ɗauki bag ɗinta da mayafi ta fito a falo ta tarar da anti da Kamsul ce. Kamsul ce ta yi musu ta yi. Ta ce musu, anti, zan je Amina Hotel, zan haɗu da ƙawata. Ok, da mota za ki fita ne? Eh, mota zan fita amma ban da direba, ni zan ja. Ok, Allah ya tsare. Kamsul dubanta ta tare da cewa, amma Kamila, gaskiya bai kamata ki fita ke ɗaya ba, saboda a raina gaskiya ban san wannan fitar da zaki yi. Me yasa ita ba za ta zo gida ta same ki ba har sai kin je Amina Kicin kun haɗu? Agogon hannunta ta kalla tare da cewa, time na ƙurewa, kawai ki min addu'a. Ta yi maganar tana ficewa. Da idanu Kamsul ta bi tare ta fice. Amina Kicin ɗin ta yi fakin tare da fitowa ta shiga ciki. Kujerar roba ta samu ta zauna, Koko ce ta kawo ta zo wajenta ta ce, me za a kawo miki? Ba ni ruwa kawai, ta yi maganar tana dube-duben ta ina mai wannan wasiƙar zai fito. Ruwa aka ajiye mata ya ta ce ya ƙaro ɗaya. Yana juyawa wata mace ta zauna a kujerar da ke gabanta tare da cewa, Kukun, ka kawo min farfesun kifi amma sukun biya nake buƙata. Idan kuma akwai sos ɗinsa ku bani, bana buƙatar ku cire ƙayar. Ta yi maganar ne tana fuskar ta rufe da niƙaf. Ta kalli Kamila tare da cewa, idan na fahimta ke ce wacce kika aiko min da saƙo. Ƙwarai ni ce, mahaifinki tabbas shi ne ya ajalin mahaifiyarki da kuma ɗan uwanki. Na zo na tabbatar miki da hakan ne, wannan ita ce shaidata. Ta yi maganar tana miƙa mata ƙaramar takarda. Amsa ta daidai koko na ajiye kifin. Murmushi ta saki matar ta ce, ɗauki takardar ki buɗe. Ɗaukar takardar ta ta buɗe ta ga an sa, ku kashe ta ko nawa ne zan biya ku, domin tana ƙoƙarin lalle sai ta binciko gaskiya. Gara Kamsul sau dubu, tsanar da take min ba zai bar ta ta yi wani tunani a kaina ba, ko kuma ku datse min harshenta yacce ba za ta kuma magana ba, bare ta yi ƙoƙarin tona min asiri. Alhaji Bashir, ministan jiha, ta ga sa hannu. A matuƙar razana Kamila ta kalli matar, tabbas wannan handwriting ɗin Daddy ne. Amma me yasa Daddy ya nemi ƙarar da zuri'arsa, me hakan yake nufi? Kafin ta kai ƙarshe ga zancen zucin da take, ta ji an shaƙo ta ta baya, ƙatti maza ne guda biyar. Yayin da duk suka ɗaga jama'ar da ke cikin restaurant ɗin bindiga, suka ce kowa ya kwanta. Kamila idanunta ta rintse, hawayen bakin ciki tsanar Daddy ne yana biyo idanunta. Wannan matar ce ta fasa cikin kifin da ke kunshe a cikin takarda. Ta cusa shi a bakin Kamila suka matse ta. Ta soka mata ƙayar kifin a harshe, ta rintse idanu, tsabar jin azaba har cikin ranta. Kuka da motsi ya gagare ta, bata ankare ba, suka kuma soke mata harshe da wannan ƙayar. Idanunta ne ta ji yana rufewa a hankali har ta rasa tunaninta. Sai da suka tabbatar sun soke harshen sosai kafin suka sake ta suka bar restaurant ɗin cikin sauri. Jama'ar da ke kwance ne suka miƙe suka yi kan Kamila da jini ke zuba ta bakinta. Jijjiga ta suka hauyi, ko kaɗan ba ta motsi. Wani ne ya kira police. Kafin ka ce me har sun iso asibiti aka kwashe ta aka yi da ita. Lambar motar ta shine ya tabbatar musu da 'yar ministan jiha ce, babu ɓata lokaci aka sanar da Daddy. Anti ya kira kafin shi ma ya zo asibitin hankali tashi. Kamsul tamkar za ta yi kuka tana kuka ta taho, sai dai an yi ICU da ita. An hana kowa ya ganta. Police da kan suka sanar da Daddy abin da ke faruwa. Sosai hankalin Daddy ya tashi, fargaba da tsoron wanda yake neman ƙarar masa da zuri'a ya dirarwa zuciyarsa. Umarni a nemo duk wanda yake da hannu a ciki Daddy ya bayar, yayin da tashin hankali ya hana Kamsul magana, sai kuka kawai take cikin zuciyarta tana zargin Daddy. Anti a fili tashin hankalinta ta nuna, sai dai cikin zuciyarta murna ce fal maƙare a cikin ranta. Har bayan magariba kai har wajen 10 na dare ba a bar su sun shiga sun ga Kamila ba, kuma ba a sanar da su halin da take ciki ba. Hamida da su Hajja ne da Aisa mai da suka koma gida, Daddy da Kamsul da Anti suka kwana a asibitin, tarwal babu ko bacci. Ko da gari ya waye ma babu wanda ya iya komawa gida, Kamsul tsabar kuka, idanunta da ƙyar suke yi buɗewa. Likita ne ya fito daga ICU ɗin tare da cewa su same shi a ofis. Cikin tashin hankali suka bi bayansa, zama ya tare da musu nuni da su zauna, babu ɓata lokaci suka zauna. Duban Daddy doctor ya tare da cewa, "Sir, abin da ya sa muka hana ku ganin ta shine tana cikin mugun haɗari. To mun yi ƙoƙari mun shawo kan matsalar, ba ta da rauni ko a ina sai a harshenta. To gaskiya Alhaji sai bai ku yi haƙuri saboda harshenta ya samu matsala, ba za ta ƙara magana ba a rayuwarta." Wani irin buga zuciyar Kamsul yayi cikin tashin hankali ta furta, "Wace irin masifa ce wannan muka aikata wa Ubangijinmu yake jarabtar mu da haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta yi maganar cikin matsanancin kuka. Daddy kuwa rintsa idanunsa ya tare da furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati wa aklifni khairan minha." Anti ita kuma hamdala ta yi a cikin zuciyarta, burinta ya cika, amma a fili hawaye ne ya biyo idanunta. Cikin tashin hankali Daddy ya ce, "Doctor, don Allah ka taimaki rayuwar ‘yata. Babu yadda za a yi harshen ta ya dawo, babu gaskiya sai dai ku yi haƙuri, babu." Kansa Daddy ya dafe, Kamsul da gudu ta fita cikin kuka, anti bayanta ta bi kafin shi ma Daddy ya tashi ya bi bayansu cikin sanyin jiki. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.